Kamar yadda muke kawo muku abubuwa daban-daban wanda suke na wayewar kai ne musamman akan zamantakewar aure, da a koyaushe kamar yadda nake faɗa, fatanmu shine wato ya zamana cewar gidajen aurenmu muna zaune lafiya, ana ƙauracewa yawan sake-sake, kuma muna fahimtar juna, muna sanin ita kanta soyayyar ma mece ce, tunda da ita ake farawa har a zo ta kai ga a yi aure. To idan an yi auren, ya ya kamata a zauna? Wasu 'yan tambayoyi ne nake da su da zan yi wa musamman 'ya'yana da ba su shiga daga ciki ba, dukansu maza da matan. In na yi wannan tambayoyin, ina fata a tafi comment section a ɗan bani amsoshin wasu. Duk da dai wato tambaya ce ta fahimta, tambaya ce ta sanin ina wanda yake sha'awar aure ko take son aure, kuma wane irin tunani take yi wa aure, ina ta sa gaba musamman ma idan an yi auren. Wayannan tambayoyin ba wasu masu yawa ba ne, kuma ko da waɗanda suke zuwa ake ɗan yi musu bita akan harkar auren, irin tambayoyin da muke musu kenan wanda zai sa mu ga ina suka dosa kuma me suka fahimta ga shi kansa wato zaman auren. Abin da zan fara tambaya da shi shine ma'anar aure da dalilinsa a shari'a. Wato dalilin da ya sa Allah ya halicci aure, amfanin aure ga mutum da kuma al'umma. Mun san cewar ni a karan kaina idan an yi min aure, wataƙila na san dalilin da isa aka yi min aure tun fil azal, tun da mun ga iyayenmu su ma auren nan aka yi musu har suka same mu, mu ma aka yi mana auren nan muka sassamo wasu. To meye amfaninta ni ga karan kaina, me nake tunani musamman masu auren wanda wataƙila yanzu sun shiga daga ciki kuma sun fara fahimtar wasu abubuwa game da aure? Sannan kuma tunda da auren a al'umma, wace irin gudunmawa kake bayarwa ko kike bayarwa a cikin harkar auren? Sai kuma mahimmancin soyayya da tausayi na gina soyayya a kullum. 'Yan tambayoyi ne da duk dai nake fatan zan samu masu bani amsar shi a comment section ɗinmu. Sannan kuma akwai hanyoyi ma na nuna tausayi a cikin shi kansa auren, wanda shi ne akwai haƙuri da juriya a aure, akwai fahimtar bambancin hali. Eh, halinka daban, halina daban, gidan da aka rene ka daban, gidan da aka rene ni daban. To sai muka zo muka ce to bari mu zo mu haɗu, mu haɗa wannan halayen namu guri ɗaya, mu ga yaya sun za su zama ɗaya a cikin harkar zamantakewar aurenmu, ko ko duk kowanne bauɗewa zai, kamar yadda kowa aka yi masa tarbiyyarsa. Aka ji namiji yana cewa kai yarinya nan ashe ba ta da tarbiyya, ashe ba ta da tarbiyya, kalli ta yi kaza, ta yi kaza, kai ta complain. Kai kuma baka tunanin wace iri ce taka rayuwar da har ta ja kai provoking ɗinta, wataƙila take yi maka abubuwan da take yi maka. To muna so mu samu wannan wato amsar domin mu ji irin tunanin wato 'yan uwa da abokan arziki da suke kallon wannan bidiyo ɗin a halin yanzu. A cikin wannan wato bambance-bambancen namu ma akwai daman kamar gudanar da rikici. To ko da rikicin ya zo, za a iya warware shi a cikin hikima. To muna fatan haka za ta dinga faruwa a gidajen aurenmu. Addu'a da ibada a aure gaba ɗayanmu ta shafi kowa. Ba zancen ita mace saboda ita ake aure ita za ta dage kullum ta yi muku addu'a. A'a, kai ma da kake yin auren ya kamata a haɗu gaba ɗaya a rinƙa yi wa juna addu'a ta fatan cewar za a zauna lafiya kuma mutu ka raba. In ji Bahaushe ya ce takalmin kaza. A yadda addu'a ke kawo kuma zaman lafiya, tunda mun san idan ana yin yawan yin addu'an nan, to fa ita addu'a tana kawo zaman lafiya a cikin zamantakewar aure. Zan ci gaba a bidiyon mu na gaba bayan na tantance waɗannan comments ɗin da masu kallo suka turo mana a halin yanzu. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa. Za a ci gaba da bibiyar mu wato a shafinmu na YouTube channel, kuma wanda mukan ɗan tura ma Facebook, Instagram da sauransu da sauransu social medias ɗin nan, yadda dai za mu ga cewar muna amfana a cikin ikon Allah. Allah ya tabbatar mana da alkhairi a cikin zaman aurenmu.